Alkawari da suke da shi akan musulunci, sun nuna alkawari, sun nuna 'ya'yan halak ne ga musulunci. Ne halaccin da suka nuna shi ne ran da Annabi ya rasu, a ran nan suka nuna halacci cewa ba su bar addinin ya tozalta ba. A ran nan suka nuna su 'ya'ya ne, a ran nan suka ajiye wa duniya darasi. Kamar wata magana da Malam Ibrahim Khalil ya faɗa ran nan a SAS, yake cewa nagarta ba ta tabbata sai an samu masu kishin nagarta masu kare ta. Da waɗannan ran da Annabi sama ya rasu sun yi shiru, to da musulunci ya ƙare har abada. Domin daga cewa Annabi sama ya rasu, sabai suka rikice, aka ce yadda ka san awaki a daji a soma ruwan sama ba gurin mafaka ka sabai suka zama. Suna bakar nan shi ya fara tsayawa gida da kowa kan hanya, ya je ya tabbatar da rasuwar Annabi alaihi salam. Sannan kuma ya buɗe shi ya gani, ya sumbance shi da shi duk ta hanyar mamayyata. Sannan ya fito da ce kowa kuma ya hau minbari ya ce, ya ku mutane, wanda duk yake bautawa Annabi Muhammad sallama ya rasu sai ya daina, amma wanda yake bautawa Allah, fa inna Allah hayyul la yamutu, Allah raye ne baya mutuwa. Sai ja ayan nan, ma Muhammadun illa rasulun karkalan min qablihi rusul. Yana zuwa ƙarshen ayat sai na Umar ya jefa takobi ya ce ya rasu. To sannan kowa ya nutsu, aka daidaita abubuwa, suka yi ƙoƙari ba su bar abu ya wargaje ba sai da suka samo wa da musulunci shugaba, don an babu shugaba wargajewa abu zai yi. To wannan shine halacci da suka fara. Da ya zama shugaban kuma sai zama na Annabi alaihi ya shirya rinduna, ya naɗa Usama dan Zaid radiyallahu anhu dan shekara 18 zai je ya Rum. Kuma sai Annabi ya rasa alaihi, ana cewa Annabi ya rasu kace ai sai a daga, ya ce ai babu wannan dagawar. Abin nan da ya ce ai haka za a yi, ya ajiye duniya darasi a duniya, duk abin da ya taso na musulunci kowaye ya rasu ba za a fasa ba. Saboda shi musuluncin shi akewa, saboda haka kurin ya zartar da wannan. Sannan abu na uku, duk ƙasashen Laraba gaba ɗaya, Jaziratul Arab kakafurar da suka yi, a inda ya rage ana sallah guri uku rak: Madina sai Maka. Ita ma Abu Sufyan ta yi a ridda, sai da Suhaila dan Amr wanda yawa annaba sun mutsi wannan a sulhun Hudaybiya. Daman sai na Umar yana cewa Rasulullah, wannan ka banni in datsa harshen sa. Sai na sai ta aiko ni annabi ba a banni ne musula ba, amma zai maka wata rana zai tsaya a wani matsayi da zai faranta maka. To da annabi ya rasu kuwa, sai Abu Sufyan ya ce ai ridda a koma kafirci. Sai Suhaila dan Amr ya zara takobi ya ce in na ƙara jin wannan kalma ga bakin kowaye a Maka sai na sauke kansa. Kaga wannan ranar da annabi sai faɗa sai gashi ta iya yi ta. To sai tsaye da Maka akan musulunci. Sai Masjid Bani Abdul Qais su kaɗai masallaci uku ya rage a duniya ake sallah, duk gaba ɗaya da suka yi. Saboda ta faɗi ga sassa, sai ga mace ma su jaho ta ce ita ma annabi ya ce, sai ga wata Sulma ta ce annabi ya ce, sai ga Tulaiha ya ce annabi ne, sai ga Musailamatul Kazzabi ya ce annabi ne, Malik ibn Nuwaira ya ce ba za a ba da zakka ba. Komai ya rikici. To su suka ce ba wanda ya isa sai an komo daidai, ba dare ba rana, kullum a tafa suke. Musamman Khalid ibn al-Walid shine sai na Abubakar yana cewa Allah takobi ne da Allah ya tuƙe shi ga kafirai, ba ne mai da shi gidansa. Haka aka dinga yi, a koma can, a koma can, a koma can. Dan shi Musailamatul Kazzab da ya ga su jahu ta yi ƙarfi, al'ummata tana da ƙarfi, shi kaɗai ina da sadauki ya kai 60,000. Sai ya ce to wannan mace tana da hatsari gare ni, in yaudare ta. Sai rubuta mata takarda ya ce ko ta kawo masa ziyara ko ya kai mata. Sai ta ce za ta kawo masa, ta kawo masa ziyara, ya shirya makirci da turaren wuta da turaren wade, ya yaudare ta, ya zina da ita. To dai ta sai ta gamsu da shi, sai ce su aure. Sai ta ce ta yarda. Sai ce ta ce amma ka san mai daraja iri na ba aure haka ba sadaki, me sadaki na? Sai ce na soke sallar isha, na soke sallar asuba. To ga duk wani mai danyen ina imani duk tahowa za a tare nan da nan aka dinga gayya ana zuwa, ya ƙara ƙarfi. Sajahu ta haɗu, Sulma ta fito, ita ma kisa take, yaƙi take. Shi Malikun Nuwaira yana nasa, Tulaiha yana nasa, aka dinga wani suna Abubakar sai da a rana ɗaya sai da suka haɗa rundunar yaƙi kala 11. Aka dinga fafatawa, su je su ruguza wa'annan su fatattaka su. Tulaiha ya tsallake i gudu, su jawo ta tsallake ta koma ƙasar Iraki.
Suka rusa wannan, su rusa wannan, su rusa wannan, su rusa wannan, su rusa wannan, sai da suka duk gaban jazirar Laraba gaba ɗaya sai da suka kowa kan daidai. To haka suka yi wa musulunci wannan ranar. Aka dawo da ba dan wannan tsayo da suka yi ba, da duk abin da musulunci yake da shi wallahi da ya ƙare kenan. To saboda haka wannan shine abin da zan iya cewa. Saboda haka nake jan hankalinmu, wata musifa ta fito, wani mutum ba da ubansa ba, ba da kakansa ba, da kakan kakansa aka yi Badar ba, ba da ubansa ba, ba da kakansa ba, da kakan kakansa aka yi Hunaini ba, ba da ubansa ba, ba da kakansa ba, da kakan kakansa aka yi yaƙin Ridda ba, amma sai ya zo tsigigi da shi dan ba shi da kunya, marar imani, munafiki, dinga zagin waɗannan mutanen, wai ko mutane suke yadda. Saboda haka nake jan hankali, wannan bala'i ne ba kankani ba. Kuma duk wanda suke wannan abu, musulunci bai taɓa gamuwa da haɗari a rayuwar musulunci da irin masu zagin sahabbai. Duk tarihin musulunci, duk inda ga an yi wa musulmi ɓanna, su suke jawo, ko su suke haɗa kai da kafirai a cuci musulmi. Da saboda haka ne hattara da irin abin da ya shigo mana yanzu, dan wannan aikin da suka yi babu wanda ya isa yi shi in ba su ba. Sai ya ce to haɗu bi aswarin min al-bidi wal qana, ginin da annabi sai ba dan sun ɗauki takubba da masu sun tsaya tsayin daka ba da an kaure shi. Su suka yi wannan, suka da kowa kan daidai. Bayan sun gama wannan suka ce Farisa a yi maganinta, Rum a yi maganinta, sai da suka yi maganin daulolin da suke. Ita Farisa ita kaɗai shekara ta 4000 ita take tara duk duniya ke jin karfinta, sai da suka ruguje ta. Sa'ad dan Abi Waqqas lokacin da ya yake ta baya iya tafiya, a karan gado ake ɗaukan sama da aka ruguza wannan daular. Ya kai ya shiga cikin fada yana kamtar ku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa ni'matin kanu fiha fakihin kazalika awrasana qauman akarina. To wannan shine irin abin da ya kamata mu la'akari da shi akan waɗannan bayin Allah. Abu na farko, mu yi musu godiya, mu yi musu addu'a, Allah ya ƙara saka musu da alheri, ya ƙara musu kusaci da Allah, ya ƙara musu kusaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na biyu ko mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya tarfa mana albarkarsu, Allah kuma ya taimaki musulunci akan irin abin da ake ciki a yanzu, ya ɗaukaka addinin musulunci. A ƙarshe.